Paul Biya dai kusan za a iya ce ba shine yake mulkin Kamaru ba yanzu. Wasu mukarrabansa ne suke riƙe da madafun iko. Hatta ma lokacin yaƙin neman zaɓe babu wanda ya gan shi. Da hotonsa kawai ake yawo ake nuna mutane akan cewa wai shi ne ke kamfen. Kowa san cewa irin tsufar da ya yi da kuma rashin lafiya da ta dabaibaye shi ba za ta iya bari ya wani mulki ba.
Waɗanne ne ƙalubalen da kake ganin cewa a siyasance zai fuskanta?
To babban ƙalubale ma shine cewa ba shine yake mulkin ba. Shi kawai shugaba ne kawai na je kana yi ka. Saboda haka kawai ƙalubalen banda wannan kuma da kawai wanda zai fuskanta shine idan ta Allah ta kasance masa, wanda kuma ana ganin da alamun haka kafin wannan shekaru 8 su ƙare, menene zai kasance makomar ƙasar Kamaru?
Sai dai kawai abin da wasu za su ce shine watakila Bahaushe na cewa ba a san gawa faru ba, da shi wanda aka ayyana ya ci din da kuma wanda ke kalubalanta cewa kamar bai yarda da wannan sakamakon zaɓen ba, wato shi Issa Tchiroma Bakary, duka wasu na cewa kamar ba ɗaya kanwa biyu, kowane dai shekaru sun cin mashi.
Eh, shi ma nan ɗan shekara 82 ne ko da uku ne.
Muna tare da Profesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja da za mu tattauna kan batun zaɓen da ya shafi a ƙasar Kamaru da aka ayyana Paul Biya mai kimanin shekaru 92 a duniya a matsayin wanda ya lashe zaɓe a karo na takwas. Profesa Abubakar Kari, barka da wannan lokaci.
Barka ga dai, Malam Abdullahi.
Gashi daidai lokacin da ainihin kotun tsarin mulki ta Jamhuriyar Kamaru ta ayyana shugaban ƙasa mai ci Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Wasu al'ummomin ƙasar sun fita a kan tituna suna zanga-zanga. Me wannan zanga-zanga ke nufi ga dimokuraɗiyya musamman ta wannan ƙasa?
To, wato abin da yake nufi shine cewa wani sashe na 'yan Kamaru sun yi watsi da wannan sakamakon zaɓe, kuma ai sun ma sha alwashin cewa za su yi hakan tun kafin ma kotun tsarin mulkin ta ayyana wanda ya ci, saboda an yi ta zargi na maguɗi da rashin bin ka'idar zaɓe da sauransu. Hatta shi kan shi madugun 'yan adawan Issa Tchiroma Bakary ai ya yi barazanar cewa ba zai yarda da wannan sakamakon zaɓen ba. Sa'an nan kuma ya fito ƙarara ya ce wa magoya bayansa su fito fili su ma su nuna rashin gamsuwarsu da kai zaɓe. Ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya faruwa shine wannan zaɓe sakamakonsa ya samu karɓuwa ko kuma rashin karɓuwa a tsakanin al'umma.
Kafin a kawo wannan gabar, shi babban ɗan jam'iyyar hamayya Issa Tchiroma Bakary ya fito ya ayyana kanshi a matsayin wanda ya lashe zaɓe, shi kuma me hakan ke nufi?
To, wasu suna ga wannan riga malam masallaci ne kuma hakan. To, amma kuma ta ɗaya ɓangaren kuma wato kaman wani hanzari ya yi na ya nuna wa duniya cewa shi ya ci wannan zaɓe, amma kuma akwai barazanar cewa ba za a bashi ba, za a ayyana shugaba wanda yake kan karagar mulki. Ta ɗaya ɓangaren kuma waɗansu suna ganin cewa wannan kaman wata dabara ne don ya zarge hannayen shugabannin hukumar zaɓe ɗin akan cewa kar su ɗau matakin ayyana shi Paul Biya. To amma dai koma menene abinda wannan yake nufi shine cewa Issa Tchiroma Bakary da shi da magoya bayansa, ɗimbin magoya bayansa, su suna da yakinin cewa shi ne ya ci wannan zaɓe, kuma ba su yarda da cewa ba shi ne ya ci zaɓen ba.
Amma misali shi Paul Biya ko lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya yi magana cewa kamar akwai aikace-aikace da dama da yake ganin cewa ya kamata ya ida su, wasunsu kuma ya assasa su ma cikin wannan wa'adin da zai nema. Kana ganin zai samu wannan dama kuwa?
To ai da ina ga ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Paul Biya dai kusan za a iya ce ba shine yake mulkin Kamaru ba yanzu. Wasu mukarrabansa ne suke riƙe da madafun iko. Hatta ma lokacin yaƙin neman zaɓe babu wanda ya gan shi. Da hotonsa kawai ake yawo ake nuna mutane akan cewa wai shi ne ke kamfen. Kowa san cewa irin tsufar da ya yi da kuma rashin lafiya da ta dabaibaye shi ba za ta iya bari ya wani mulki ba. To amma da yake akwai waɗanda suke cin gajiyar wannan yanayi, to su ne suka yi uwa suka yi makarbiya, suka ke kasa kasa cewa lallai sai an ci gaba da amfanin da sunan shi Paul Biya kamar ɗan takara na gaske. To saboda haka duk wani ikirari da aka yi a lokacin kamfen, maganan gaskiya shine ba Paul Biya bane ya yi, mukarrabansa ne suka yi, waɗanda su aniyarsu shine su amfani da sunansa su gaba da yin kane-kane akan madafan ikon ƙasar Kamaru.
Wasu na ganin cewa watakila daidai lokacin da aka A ainihin kahin ma ainihin ita kotun tsarin mulkin ƙasar ta ayyana ainihin hukunci ko kuma sakamako na ƙarshe, fadar shugaban ƙasar na Paul Biya ta fitar, har ma take yi ma ainihin shi Issa Tchiroma Bakary tayin ya zo a bashi matsayin mukamin firayim minista. Wasu ke ganin cewa watakila da ya anshi wannan tayin da duk ba a ta yi aka shiga waɗannan titunan ba, haka ana ta wannan zanga-zanga din har an fara ainihin salwantar da dukiyar wasu al'ummomin ƙasar.
To, wato dai duk wannan abin da yake nuna shine cewa su dai waɗannan mutane mukarraban Paul Biya, 'yan miya tezaki, babu abin da ba za su iya yi ba su ga sun ci gaba da yin kane-kane kan madafun ikon ƙasar Kamaru. Kuma sun yi haka ne mai yiwa saboda sanin tarihin siyasan Issa Tchiroma Bakary. Abin da mutane da dama ba sani ba shine cewa a baya Issa Tchiroma Bakary da shi da mai gidansa Bello Buba Mai Gari sun yi ta aiki da Paul Biya. Paul Biya ya yi ta amfani da su, ya riƙa samun goyon baya da kuma haɗin kai ko dai rashin nuna goyon bayan 'yan arewacin ƙasar da kuma 'yan yammacin ƙasar. To saboda haka shi kan shi ya riƙe mukamai a gwamnatin Biya. To saboda haka nake ganin cewa waɗannan mukarrabai na Paul Biya suke yi a tunanin cewa idan aka sake lasa masa zuma a baki kamar yadda aka yi a da, to mai yiwuwa zai yarda ya miƙa wuya ta ya bi su kamar yadda ya faru a baya. To amma yanzu abubuwa sun canza. Saboda maganar gaskiya shine cewa Issa Tchiroma Bakary da magoya bayansa da mukarrabansa shi ma da gaske suke akan cewa suna son ya shugabanci ƙasar Kamaru, kuma suna ga cewa wannan zaɓe ya ba da kyakkyawar dama don su ƙwace ragaman mulki a hannun Paul Biya. To saboda haka shine suke turjiya, suka yi tutsu, suka ce a'a, abin da aka yi a baya ya wuce, a wannan lokacin ba za su yadda ba, a wannan lokaci shi kansa da gaske yake mulkin yake so. Wannan turjiya ne ta sa ya ayyana kansa tun kafin a hukumance a haka ya nuna magoya bayan su cewa suna iya fitowa fili su yi zanga-zanga, kuma dai akalla su nuna rashin goyon bayan su idan aka ba da wani sakamako akasin wanda yake ganin cewa shi ne ya ci. To saboda haka duk abin da yake faruwa a yanzu na daga ɓangaren Paul Biya, a gaskiya yunkuri ne wanda a da an yi an kuma samu nasara. To amma kuma a yanzu bisa ga dukkan alamu tarihi ba zai maimaita kansa ba.
Profesa Abubakar Kari, a taƙaice misali, wannan wa'adi na takwas na mulkin Paul Biya, waɗanne ne ƙalubalen da kake ganin cewa a siyasance zai fuskanta?
To a babban ƙalubale ma shine cewa ba shine yake mulkin ba. Ai babu wani ƙalubale ma da ya wuce haka. Shi kawai shugaba ne kawai na je kana yi ka. Saboda haka kawai kalubalen banda wannan kuma da kawai wanda zai fuskanta shine idan ta Allah ta kasance masa, wanda kuma ana ganin da alamun haka kafin wannan shekaru 8 su kare, menene zai kasance makomar ƙasar Kamaru? To a lokacin ne mutanen Kamaru za su fahimci abin da ake kira ƙalubale. Tunda shi dan talikin nan ya yi kane-kane akan karagar mulki, akan madafun iko shekara 40. Sa'an nan ya rarraba kan mutanen ƙasar nan. Wannan zaɓe shi kansa ya kara rabuwa ƙwarai da gaske. In aka duba 'yan sashen arewaci da kuma yammacin ƙasar ba sa yin Paul Biya. Daman kuma 'yan yankin Bamenda masu amfani da harshen Turanci su so suke masu balle. Inda kawai yake da goyon baya shine sashensa na kudu da kuma tsakiyar ƙasa. To saboda haka babban ƙalubale ba na Biya ba, na Kamaru ne, shine yadda ƙasar za ta sake dunkulewa ta zama ɗaya, yadda za a samu bakin zaren a game da ɗimbin rarrabuwar kai da ɗimbin rashin goyon baya da Biya yake da shi.
Sai dai kawai abin da wasu za su ce shine watakila Bahaushe na cewa ba a san gawa faru ba, da shi wanda aka ayyana ya ci din da kuma wanda ke kalubalanta cewa kamar bai yarda da wannan sakamakon zaɓen ba, wato shi Issa Tchiroma Bakary, duka wasu na cewa kamar ba ɗaya kanwa biyu, kowane dai shekaru sun cin mashi.
Eh, shi ma nan ɗan shekara 82 ne ko da uku ne, bambancin shekara 9 ne. Amma ni abin ma da nake magana shine wato irin makomar Kamaru bayan Paul Biya ita ce za ta kasance babban ƙalubale. Yanzu ƙalubale irin na su Issa Tchiroma Bakary, ba mamaki wannan zanga-zangar za ta sannu a hankali za ta baje abubuwa su sake dawowa da. Sai dai idan magoya bayan san sun ci gaba da nuna turjiya kuma suna cewa da gaske suke yi. Waɗansu ma suna tunanin cewa wannan abu zai iya rikidewa ya zama yaƙin basasa. To amma ni ina ga mai haka ba zai Faru ba. Sa'an nan kuma ya danganci irin sa baki da ƙasashen waje, musamman ma uwar gijiyan Kamaru, wato Faransa, suka yi, da kuma manyan hukumomin duniya irin su Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Haɗa Kan Afirka da Ƙungiyar Ƙasashen Tsakiyar Afirka da sauransu, wanda duka na san za su sa baki.
To amma a taƙaice, menene makomar matasan ƙasar Kamaru aka ci gaba da tafiya haka a siyasance?
To in aka ci gaba da tafiya, kaga ai yanzu komai a cikin rudani ake. Shi kuma rudani kaman mace ce mai ciki, komai zai iya faruwa. Yadda kamar take kenan yanzu. Shi wannan ɗan shekara 92 ana ta yi amfani da sunansa ana yin abubuwa a da dama, shi bai ma sani ba, kuma mai ba zai sanin ba saboda baya cikin hayyacinsa. Waɗansu ne na kusa da shi wanda shi ne ya gina su, su ne suke sarrafa ƙasar. To saboda haka idan babu shi ko kuma idan ya kasance kwata-kwata ba zai iya yin komai fiye da na yanzu ba. Abin da kawai na sani makoma ba mata matasa kawai ba, har mata sauran 'yan ƙasar Kamaru, shine cewa komai zai iya faruwa.
Mun gode ƙwarai, Professor Abubakar Umar Kari.
DW Hausa, Hausa, Hausa.